Barista Aguero, kai ne baristan da aka ce kana kare haƙƙin talakawa. To me za ka ce game da wannan wahala da ake sha a Najeriya?
A wahala dan wahala ana shan ta. Ana shan wahala sosai. Kuma mene mu muka jawo masifan nan da kanmu, mu muka jawo ta. Imagine, mu tsaya mu duba. Lokacin na daga cikin wayanda aka ɗauka a Najeriya, ina daga cikin young lawyer wanda aka ɗauka aka jefa da shugaban ƙasa. Amma da na tashi na mai magana cewa shugaban ƙasa, Mr. President, kaga wahalar da ake sha, Mr. President, kaga wahalar da ake sha. Me yace? Buɗe bakin su ce me ai san karɓar mun taliya da gishiri. Nace to shikenan. Ka ji fa, yanzu inda da a duba irin su na Niger Congo, su Nilga Orange Purple and Benzin, Azikiwe Nigeria, Tafawa Balewa, Orange Purple and Benzin, duk sun yi irin wannan abubuwa? Ai ba su yi ba, ba su yi ba. Su wayannan sun tafiyar da me? Sun tafiyar da daidai a cikin daidai ne. Sun tafiyar da tsarin kundin mulkin ƙasa ya tafi mene a straight forward. Akwai
Amma Mr. Barista, me mu 'yan jarida ya kamata mu yaɗa wa al'umma cewa su gane cewa ga mafitar da za a ɗauka?
Eh, mu fita kenan, a san fa, a hankalta, a san halin da ake ciki. Duk wani wayansu abubuwa duk ba zai kai mu tudun mun tsira ba. Musamman mu ma dole mu koma ga Allah. Eh, dan an ce inda dawa da wari ma bera da sata ko, to mu ma dole mu koma ga Allah. Amma gaskiya dan wahala kan ana cikin wahala, ana cikin wahala.
Amma kai yanzu, Mr. Barista Aguero, kana tunanin shekara mai zuwa an za a yi zaɓe, ɗan Najeriya zai iya zaɓen Tinubu?
To mun dai bara mu ce ba, bara mu ce ba. Saboda me? Saboda 'yan Najeriya ku ne komai yake hannunku. Yauwa, dan mun je mun yi bayani ma an ce an karɓi taliya da su gishiri. To yanzu kuma me za mu ce? Yauwa, ku 'yan Najeriya kun ga ku 'yan jarida kuna da wani wannan. Yauwa, gaskiya, yauwa.